Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji jami'an tsaron Isra'ila sun janye daga Nablus da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka mamaye, inda wasu iyalai biyu Falasɗinawa suka makale. Wani harin jirgi maras matuƙi ya faɗa masallaci a birnin Khartoum na Sudan, yayin da dakarun RSF ke ci gaba da kai hari a sassan ƙasar. A Najeriya kuwa, masana sun fara tsokaci kan matakin gwamnati na amincewa da wani sabon tsarin haraji da nufin farfaɗo da haƙar mai a rijiyoyin da ke tsakiyar teku.
Abu ne mai kyau a ce lokaci zuwa lokaci ana mai da hankali wajen ƙara bincike a ƙara samo wasu damammaki, musamman yanzu da aka sami ƙwarewa ta fasaha da ana iya samo irin wannan mai da yake cikin teku.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin yaƙi da sha da fadocin mugan ƙwayoyi na kiran a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance matsalar.
Ba a kwana 2 inda ba samu a yi kamu ba a Litinin, babu wani ɓangare da ba a nan ga kama su. Mutanen OCRTIS, abin nan ka bar kurum a ce 'yan sanda, a'a, kowa da kowa.
Za mu je jihar Osun ɗin Najeriya, inda yanayin siyasar jihar ya kai wani mataki mai cike da haɗari ƙasa da sa'o'i 72 a gudanar da zaɓen gwamna a jihar, amma Aisha Aliyu Jafar za ta fara mana da labaran duniya.
Wasu iyalai biyu na Falasɗinawa na ci gaba da kasancewa a makale a gidajensu bayan wasu Yahudawa 'yan kama wuri zauna da suka shiga ƙauyensu a gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye a ranar Lahadi sun hana su fita daga gidan. Wani bidiyo da aka ɗauka ya nuna yadda sojojin Isra'ila na farko da suka isa wurin suke gudanar da addu'o'i tare da Yahudawan. Bayan wasu manyan jami'an sojin Isra'ila sun nuna damuwa, an tura ƙarin jami'an tsaro don cire wani tanti da aka kafa a ƙauyen na Kusra da ke kudancin Nablus. Sai dai bayan da rikici ya ɓarke, jami'an tsaron sun bar wurin, wanda ya sa Yahudawan suka koma. Iyalan Falasɗinawan sun ce an katse musu ruwan sha da kuma lantarki, kuma abincinsu ya kusa ƙarewa.
There's been a huge surge in the number of settler attacks on Palestinians.
Wakilin BBC ya ce an samu karuwar harin da Yahudawa ke kaiwa kan Falasɗinawa a cikin shekaru 2, inda a shekarar nan kawai aka kashe Falasɗinawa shida. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi barazanar ƙwace jiragen ruwa na ƙasashen Turai a matsayin martani ga shirin ƙungiyar Tarayyar Turai na tare jiragen ruwa da ake zargi na cikin jiragen ruwan dakon mai da ke fasa ƙauri ko kaucewa takunkumai na Rasha. Yayin da yake kallon wani atisayen sojojin ruwa a gabashin Rasha, Mr. Putin ya bayyana takunkumin da ake son ƙaƙabawa kan zirga-zirgar jiragen ruwan Rasha a matsayin fashin teku ko kuma fashi da makami. Ya ce za a tilastawa Moscow mayar da martani daidai da abin da aka mata.
Over the past 4.5 years, we've seen that there's a bit of a gap between
Wakilin BBC ya ce sai dai a cikin fiye da shekaru 4 suka gabata an ga cewa akwai ɗan gibi tsakanin barazanar da Rasha ke yi da kuma iya aiwatar da barazanar. Shugaban Zelensky na Ukraine ya ce ƙasarsa ta kai hari kan wani sansanin sojin ruwa na Rasha, wanda ya bayyana a matsayin tungar ƙarshe ta rundunar sojin ruwan Rasha a tekun Black Sea. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta, Mr. Zelensky ya ce an yi amfani da makamai masu linzami da jirage sama marasa matuƙa wajen kai hari kan tashar jirgin ruwan. Sai dai jami'an Rasha a yankin sun ce hare-haren da aka kai cikin dare sun lalata gidajen zama, kuma mutum biyu sun mutu, ciki har da wani yaro ɗan shekara 8. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Colombia ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 domin tunawa da waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon girgizar ƙasa da ta afku a ranar Litinin, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin ceto mutanen da har yanzu ke makale ƙarƙashin ɓaraguzai. Shugaban ƙasar Abelardo de la Espriella ya yaba da nasarar ceto wata mata mai suna Daniela Andre Largo Sanchez a garin Pereira, ɗaya daga cikin wuraren da girgizar ta fi muni, bayan shafe sa'o'i 7 ana aikin ceto ta.
Una tragedia como esta enluta a toda Colombia.
Ya ce iftila'i irin wannan ya jefa baki ɗaya Colombia cikin makoki, amma hakan ba zai hana su aiki tare ba domin taimakawa ƙasar ta tsallake wannan jarabawa. Adadin waɗanda suka mutu ya kai 240 a cewar alƙaluman yankunan da abin ya faru, ko da yake adadin da gwamnatin ƙasar ta fitar a hukumance bai kai hakan ba. Wani harin jirgi maras matuki ya faɗa wani masallaci a birnin Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, yayin da dakarun RSF suka kaddamar da hare-hare a garuruwan da ke ƙarƙashin ikon sojoji. Majiyoyin tsaro sun ce an kai harin ne jim kaɗan bayan masu ibada sun fita daga sallar asuba. Sun kuma ce makaman kare sararin samaniya sun kakkaɓo jirage marasa matuƙa da dama a lokacin hare-haren da aka kai a El Obeid da ke jihar North Kordofan da kuma biranen Atbara da El Damir da ke jihar River Nile. Ya zuwa yanzu dai babu rahotannin mutuwa ko jikkata sakamakon hare-haren. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. So madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kama yadda wataƙila wasu kuka ji a shimfiɗar shirin da labaran duniya. Rahotanni na cewa jami'an tsaron Isra'ila sun janye daga yankin Yahudawa 'yan kama wuri zauna a yamma da gabar yamma da kogin Jordan biyo bayan tashin hankalin da aka yi a ranar Asabar. An yi dai amanna har yanzu gwamman 'yan kama wuri zaunan ba su bar yankin Nablus ba da wasu iyalai biyu na Falasɗinawa suka makale a gidajensu. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A ranar Lahadin da ta gabata ne wani gungun Yahudawa 'yan kama wuri zauna daga wani yanki da ke kusa da ƙauyen Kusra a kudancin Nablus suka kafa wani sabon matsuguni kusa da gidajen Falisɗinawa biyu, inda suka killace su. Sun katse wutar lantarki da ruwan sha a gidajen, sannan sun hana mutane bakwai da ke zaune a cikin gidajen, ciki har da ƙananan yara mata biyu, shiga ko fita daga gidajen. Bayan da iyalan Falisɗinawan suka fara kiran sojojin Isra'ila domin neman taimako, an samu wani hoton bidiyo da ya bayyana a shafukan sada zumunta, inda aka nuna wasu sojojin Isra'ila suna addu'a tare da Yahudawan 'yan kama wuri zauna a sabon matsugunin da suka kafa. Bayan kwana 2 da faruwar lamarin, sojojin Isra'ila sun ba motar ɗaukar marasa lafiya damar ɗaukar wani yaro Bafalastini zuwa asibiti, tare da kai kayan abinci ga mutanen da ke cikin gidajen. A cikin sanarwar da rundunar sojin Isra'ila ta fitar, ta bayyana ayyukan da wasu fararen hula Isra'ilawa suka yi a yankin a baya-bayan nan a matsayin abin da aka gudanar ba bisa ka'ida ba, kuma ba za a lamunta da shi ba. Sai dai duk da haka har yanzu ba a kori Yahudawan da suka kafa matsugunin a wurin ba. Sai dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama sun yi kira da a gaggauta kai ɗauki ga iyalan Falisɗinawa biyu da suka makale a cikin gidajensu sakamakon matsugunin da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka kafa. Mataimakin wakili na musamman kan shirin zaman lafiya a yankin Gabas Tsakiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, Ramiz Alakbarov, ya faɗa wa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Talata cewa tashin hankalin da ake fuskanta daga Yahudawa 'yan kama wuri zauna ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba.
A gaida Raliya Zubairu. To idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ta amince da wani sabon tsarin haraji da wasu dokoki da nufin farfado da harkokin haƙo man fetur da iskar gas daga rijiyoyin mai da ke tsakiyar teku. Hukumomin ƙasar dai sun yi imanin cewa matakin zai iya jawo jarin da ya kai dala biliyan 50 tare kuma da ƙara samar da ayyukan yi da kuma kuɗaɗen shiga ga ƙasar mai arzikin mai. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoton na Zahar Dillawan.
Bayanai na cewa babbar manufar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine samar da wasu manyan sauye-sauye da za su iya janyo hankalin manyan kamfanonin mai na ƙasashen duniya, wato IOCs, su amince su ci gaba da aiki, ciki har da aikin Bonga Southwest Aparo, wani shiri da ya kwashe shekara 30 ana aiwatar da shi. Ana sa ran aikin zai buƙaci jarin farko na kusan dala biliyan 50. Dr. Abdulrazak Fage masanin tattalin arziki ne kuma mai sharhi a Najeriya.
Ƙasashen da suke da dukiya ta man fetur da ma abubuwan da ake haƙowa a ƙasa, abu ne mai kyau a ce lokaci zuwa lokaci ana mai da hankali wajen ƙara bincike a ƙara samo wasu damammaki, musamman yanzu da aka sami ƙwarewa ta fasaha da ana iya samo irin wannan mai da yake cikin teku. Abu ne mai kyau, zai taimaka wajen ƙara inganta samun kuɗin shiga na ƙasa. Har yanzu ba ma iya samar da mai ganga miliyan 2 a rana. La'alla in an yi wannan za a zo a wuce wannan ganga miliyan 2. To amma wani hanzari ba gudu ba shine Gwamnatocin Najeriya lokaci zuwa lokaci ba sa bujirowa da irin waɗannan ayyuka sai lokacin da aka ce kakar zaɓe ta gabato. Na farko, suna buƙatar jan hankali na al'umma. Na biyu kuma, suna buƙatar samun kuɗi, dan ba mu manta ba, shugaba marigayi Muhammadu Buhari dab da zaɓe na shekara ta 2023 ai yayi irin wannan. Aka ce za a je a binciki mai da yake arewacin Najeriya, har ma aka yi amfani da wannan damar aka amso bashi na dalar Amurka biliyan 6 da sunan za a yi binciko mai da suke arewacin Najeriya. Amma lokacin da aka yi zaɓe aka gama, gwamnati ta fara aiki, ba wanda ya san sanda aka bi dare ma duk aka kwashe kayayyakin aikin da aka kawo, su Bauchi ne, su Gombe ne, da har ma ɓangaren su Maiduguri, duk irin kayayyakin aikin da aka kawo na binciken aka kwashe su.
Wannan aiki na haƙo mai daga teku dai a yanzu yana buƙatar hannun jari aƙalla dalar Amurka biliyan 50. Shin akwai isasshen mai a teku da zai iya janyo hankalin kamfanonin mai daga ƙetare su zuba jarinsu?
Misali, akan iya samu, tunda tuni ai haƙar irin su Lagos ai an fara ayyukan a wajen tun a baya ma, tun lokacin shugaba Goodluck Jonathan da lokacin Buhari. Kuma a yanzu suna da irin wannan wuraren, suna da inda aka sa a matsayin wuraren da ake samo fetur. To duk akwai siyasa ne da yawa, ba da gaske muke wannan abubuwan ba.
Amma misali da zai yiwu a haƙo man nan a teku, misali kamfanoni su shigo, abu ne da zai iya fita daga Najeriya watakila daga batun daina ciwo bashi?
Ba zai taimaka wajen daina ciwo bashi ba, saboda shi daina ciwo bashi in ka lura a Najeriya yanzu ya zama ɗabi'a ce ta shugabanninmu da kuma umarni da ake basu. Amma dai zai taimaka wa Najeriya wajen ƙarin samun kuɗin shiga.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar raguwar saka jari a harkar mai da gas sakamakon satar man da rashin tsaro da kuma ficewar wasu manyan kamfanonin mai daga wasu rijiyoyi da ke kan teku. Kazalika, hukumomin Najeriya na shirin sauya wasu ƙa'idojin rarrabawa da ƙayyade farashin ɗanyen mai ga matatun mai na cikin gida domin rage musu tsadar samar da mai. Ana sa ran matakan za su taimaka wajen ƙara yawan man da ake haƙowa da jawo ƙarin masu zuba jari da kuma tabbatar da cewa ana sarrafa mafi yawan ɗanyen man Najeriya a cikin ƙasar. Na yi ƙoƙarin ji daga hukumomin Najeriya don jin hanzarinsu akan wannan yunƙuri na haƙo mai daga teku, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To bari mu je ƙasar Ghana. Gwamnatin ƙasar Ghana ce ta samar da wata dokar da za ta magance matsalolin tsaro da ake fama da shi a yankin tekun Gini. Ƙudirin dokar laifukan teku da makamantansu na shekarar 2026 da majalisar ƙasar ta amince da shi zai tasiri wajen daƙile fashin teku da fashi da makami a cikin ruwa da sauran laifukan da suka shafi harkokin na teku. Ga Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoton.
Hukumar kula da harkokin sufurin ruwan ta Ghana na aiki ne tare da Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da miyagun ƙwayoyi da Ƙungiyar Tarayyar Turai domin wayar da kan hukumomin da ke da ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro, ciki har da sojojin ruwa da na sama da 'yan sandan bayar da tsaro a kan teku da ofishin babban lauyan ƙasar, kan yadda za a aiwatar da sabuwar dokar. Mataimakin Darakta Janar ɗin Hukumar Kula da Harkokin Sufurin Ruwan ta Ghana, Mr. Mubarak Masawudu, ya ce dokar na da mahimmanci matuƙa kuma babban ci gaba ne da zai yi tasiri wajen daƙile ayyukan masu aikata manyan laifuka a ɓangaren. Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya na aiki wajen ƙarfafa samar da tsaro a kan teku, ƙarƙashin inganta tsaro a kan tekun Afirka, sannan sun yaba wa Ghana kan samar da wannan doka. Sai dai kuma masu sharhi na bayyana damuwa kan yadda amfani da jiragen fasa ƙaurin Rasha da ke sanya tutocin ƙasashe masu tasowa a yankin tekun na Gini don kaucewa dokokin ƙasa da ƙasa na da matuƙar mahimmancin da ya kamata a daƙile hakan. Wani mai sharhi a ɓangaren tsaro a Ghana, Adib Sana, ya shaida a BBC cewar an bar kula da tsaro a kan teku a hannun ƙasashen su kaɗai, wanda dole ne Ghana ta tabbatar da ta kakkaɓe masu aikata miyagun laifuka a dukkan tekun da ke cikin ƙasar ta hanyar sanya idanu da kyau. Tekun Gini ya kasance inda ake fama da fashin jirgin ruwa da haramtattun kamun kifi da sauran manyan laifuka.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Bi da minti 14 kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To.
Gaba a cikin shirin zamu koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciya Jamhuriyar Nijar, inda ofishin yaƙi da safarar muggan ƙwayoyi na yankin Agadez, OCRTIS, ya yi nasarar ƙwace ƙwayoyi tare da kama mutane takwas da ake zargi a yayin wani aiki na tsawon kwanaki 5. Hukumar dai ta tashi tsaye a yaƙi da safarar muggan ƙwayoyi da tsaro a yankin arewacin ƙasar, da sake yin kira ga al'umma da su ƙara bada haɗin kai domin tabbatar da tsaro. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Hukumar ta OCRTIS da ke yankin Agadez ta ce sakamakon sa ido ne da jajircewar jami'anta da ke bakin aiki a wurare daban-daban ta gudanar da jerin ayyukan ƙwace miyagun ƙwayoyin da sauran ƙwayoyi masu haɗari tare da motocin da ake amfani da su wajen jigilar su yayin ayyukan na musamman da suka gudanar a ranakun 4, 7 da 8 ga watan Ogista na wannan shekara. Alhaji Salai Ganda shine shugaban ƙungiyar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar, ya kuka da wannan matsala da ta zama ruwan dare, yana cewa.
Ba a kwana 2 inda ba samu a yi kamu ba daga Gayane, Tanutu ne, Arlit ne, a Niger babu wani ɓangare da ba a nan ga kama su. Mutanen OCRTIS tare da su muke, babu inda ba mu zuwa mu yi mutane horon, mu yi musu wayan kai, saboda mu gaya musu menene illa da akwai cikin fataukin miyagun ƙwayoyi ko da shan miyagun ƙwayoyi. Kiran da za mu yi, abin nan ka bar kurum a ce 'yan sanda, a'a, kowa da kowa, kudan jarida, guda farin hula, akwai uwayen yara da mushuna da malamai, kowa da kowa a tashi a gama ƙarfe da ƙarfi a samu a ci wannan, a samu mahita, tunda shan miyagun ƙwayoyi ya zama ruwan dare Nijar.
Gabaki ɗaya sakamakon ayyukan uku na kwanaki 5, in ji hukumar ta OCRTIS, an tsare mutane takwas, kilogiram 37 na wiwi, ƙwayoyin tramadol guda 250, ƙwayoyin pregabalin 16,802, motoci biyu, Tundra da Corolla LA, babura biyu, Haojue Escort da Royal, wayoyi uku, Tecno da Samsung, sai kuma kuɗi sefa jika 600. Aliyu Jibo na ƙungiyar NTD mai yaƙi da miyagun ɗabi'un yara da shaye-shaye reshen Magarya ya yi tir da masu waɗannan ayyuka, yana cewa.
Ko ya kasance manyan kwastomomi ne wanda suke sarandan miyagun ƙwayoyi da sauransu, wanda suke gurɓatar da rayuwar yara matasa, ko kuma in ce rayuwar al'umma gaba ɗaya. Daman arziki ne suka sa gaba, abin duniya ne suka sa gaba, kuma mutum gani yake ko wani hali ya bi zai yi. Kuɗin nan da suke nema don su sa iyalinsu cikin hali mai kyau ne, shi ko ba za su dawwana ba cikin hali mai kyau in al'ummar ga cikin wadda muke ta gurɓace. Kenan ya kamata su ma su gane su kama wata sana'a wadda ta yi musu alheri, wadda za ta sa ƙasa ta ci gaba. In ka hudda iyalinka yau, ba ka hudda iyalin 'yan uwanka ba. Kuma rayuwar ga ƙalilan ce, duk yadda ka yi kuɗi wataran za ka bar ta. Kenan iyalin nan naka ka bar musu tarihi mai kyau.
Reshen hukumar OCRTIS na yankin Agadez ya sake jaddada ƙudurinsa da kuma himmarsa ta yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi yadda ya kamata, tare da sake yin kira ga al'umma da su ƙara ba da haɗin kai domin tabbatar da tsaron kowa da kowa. Tana mai cewa rashin kai rahoton mai aikata laifi yana haifar da yanayin da ke jefa mutane cikin rashin tsaro.
Ta gaida Cima'ila Isufu. Idan muka je Saliyo, babbar jam'iyyar adawa ta All People's Congress a Saliyon ta soki majalisar dokokin ƙasar da amincewa da kudirin nan mai cike da cece kuce na gyaran fuska ga kundin tsarin mulkin ƙasar. A sanarwar da APC ta fitar a jiya Talata, jam'iyyar ta yi Allah wadai da kakkausar murya da kuma nesanta kanta daga ƙuri'ar amincewa da kudirin wadda aka kaɗa a ranar Litinin. Ta kuma kafe cewa duk wani sauyi da za a yi kan kudirin tsarin mulki yana buƙatar amincewar kashi 2 na 'yan majalisa. Garaliya Zubairu ta sake dawowa da wannan rahoton.
Majalisar Dokokin ta amince da ƙudurin duk da cewa 'yan majalisar jam'iyyar APC ta nuna adawa da hakan, kuma wannan ya sa sun fice daga zauren majalisar domin nuna rashin amincewarsu. A ce abubuwan da za a yi wa kwaskwarima akwai batun rage yawan kuri'un da ake buƙata domin ɗan takara ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a zagayen farko daga kashi 55 cikin 100 na kuri'un zuwa amfani da tsarin ɗan takarar da ya samu mafi yawan kuri'u a zaɓen. Haka kuma ya zama dole ga duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa ya samu aƙalla kashi 20 cikin 100 na kuri'un da aka kada a cikin kashi 2 bisa 3 na gundumomin ƙasar.
Domin kaucewa sake gudanar da zaɓe tsakanin manyan 'yan takara. Kakakin Majalisar Dokokin Ƙasar Saliyo, Singapore Solomon Thomas, ya sanar da cewa 'yan majalisar da suka halarci zaman majalisar ne suka amince da kuri'ar, sai dai bai bayyana adadin kuri'un da aka kaɗa ba. Ko da yake rahotanni sun ambato kakakin majalisar dokokin na cewa kotun kolin ƙasar za ta iya fayyace matakin da suka ɗauka. Sai dai jam'iyyar APC ta ce hukuncin ya saɓawa tare da tanadan kundin tsarin mulkin ƙasar, sannan kuma ya ci karo da matsayar da kakakin majalisar da kansa ya bayyana a baya dangane da adadin rinjayen kuri'un da ake buƙata domin amincewa da kwaskwarimar da za a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar.
A gaida Raliya Zubairu. To idan muka koma Najeriya, batun siyasa ne, inda ƙasa da sa'o'i 72 a gudanar da zaɓen gwamna a jihar Osun da yanayin siyasa a jihar ya kai wani mataki mai cike da haɗari. Gwamna mai ci Ademola Adeleke na jam'iyyar Accord da babbar jam'iyyar adawa ta APC na ci gaba da musayar zafafan kalamai kan zargin maƙarƙashiyar tafka magudi da barazanar kisa gabanin zaɓen na ranar Asabar. Yayin da fargabar tsaro ke ƙara da ƙaruwa kuwa, lamarin ya riga ya ƙetare iyakar Najeriya, inda fitaccen mawaƙin nan na ƙasa da ƙasa Davido ya miƙa koke ga shugaban Amurka Donald Trump kan zargin danne haƙƙin gwamnan da jam'iyyar APC ke yi. Ga Umar Shehu 'yan Leman da wannan rahoton.
Da alama dai rikicin siyasar jihar Osun da ke a kudu maso yammacin Najeriya na ci gaba da karuwa a faɗin jihar, yayin da jam'iyyu 14 ke karkare yaƙin neman zaɓen su gabanin zaɓen gwamna na ranar Asabar. Yanzu haka ana kallon zaɓen ba wai kawai a matsayin na cikin gida ba, domin ƙungiyar fararen hula da masu sharhin siyasa na bayyana shi a matsayin makubar babban zaɓen shekara ta 2027. Yayin da sa'o'in ƙarshe na yaƙin neman zaɓe ke ƙarewa a jihar, fargaba game da kayayyakin aikin zaɓe da neman lalata dukiya da barazanar kisa na ci gaba da zama abin tattaunawa, inda jam'iyyar Accord ta gwamna ke zargin cewa jam'iyyar APC ta shirya yiwuwar sayan ƙuri'u a tsakanin al'umma. Dambarwar siyasar ta ƙara zafafa biyo bayan zargin wani sanata a wani gajeren faifan bidiyo da ake yi da cewa za a kashe mambobin jam'iyyar Accord. Zargin da gadan-gadan da gwamna Adeleke yake mai cewa jam'iyyar APC ta kulla shirin gudanar da kisan kiyashi a faɗin jihar gabanin gudanar da zaɓen na ranar Asabar. Gwamna Ademola Adeleke, wanda ke neman tazarci a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Accord karo na biyu, ya tayar da jijiyar wuya kan abin da ya bayyana a matsayin wata maƙarƙashiya da gwamnatin tarayya ke shiryawa domin firgita magoya bayansa. Sun yi zargi cewa APC tana amfani da ƙarfin gwamnatin tarayya ne domin cin zarafin shugabanninsu. Alhaji Ado Abdullahi Garba mai baiwa gwamna Ademola Adeleke shawara ne na musamman a jihar.
Har yanzu dai muna da ƙoƙari, muna kira ga duniya su zo su agaza mana saboda kare dukiyoyi da rayukan jama'a. Shi ne ma ya sa har shi Davido ya rubuta leta a takarda ga shugaban ƙasar Amerika ya zo ya taimaka a sa ido akan wannan zaɓe da za a yi.
Alhaji Tijjani Oshogbo, wanda jigo ne a jam'iyyar APC ta jihar, ya yi watsi da dukkan zarge-zargen da jam'iyyar Accord ta yi a kansu. Yana mai cewa wannan ikirari ne mara tushe da nufin tunzar jama'a da kuma ɓoye gazawar gwamnati mai ci wajen gudanar da kyakkyawan shugabanci.
Wannan duk zargi ne, duk wannan abin da suke faɗa duk zargi ne.